هو الله الذي لا إله إلا هو.
A'lam. Assalamu alaikum.
Masha Allahu, barakallahu fik. Mun ji daɗin wannan dogon jawabi da malam ya yi mana. To malam, tambaya ta ta biyu a nan shine, menene hukuncin wanda yake magana a cikin bayi?
To, alhamdulillahi, hukuncin magana a cikin bayi, da dama wasu sukan kawo wasu bayanai cewa mala'iku suna zuwa bakin bayi su tsaya, suke kafa hujja da wannan bayanan don haramta magana cikin bayi. Magana cikin bayi buƙata ce take kawo haka. Idan akwai bukatan a yi magana, babu laifi mutum ya magana a cikin bayi. Yanzu misali, kamar ruwan wanka ya kare maka kuma ga sabulu duk jikinka. Yanzu saboda haka ce haramun ne kai magana kuma ka fito duk kumfa? Kana iya yin magana a kawo maka ruwa don ka ƙarasa wankanka ko wani laluran haka wanda buƙata in ta kama, ba haram ba ne a magana cikin bayi. Amma haka kawai kai magana a cikin bayi, wannan bai dace ba, daga cikin muru, baya daga cikin ladabi na wato ainihin biyan buƙata a cikin bayi. Wannan yana daga cikin, wallahu ta'ala alam.
Masha Allah. To malam, zan iya cewa tambaya ta ta uku kuma tambaya ta ta ƙarshe ita ce, menene hukuncin wanda yake yin sallan ƙasaru kuma ya bi wanda yake yin sallah a gida, kuma shi wannan wanda yake yin sallah a gidan sallah cikakkiya yake yi, shin zai yi sallah cikakkiyan ne ko kuma zai yi ƙasarun ne?
To, yana daga cikin abin da mutane suke kuskurewa a lokacin da suke ƙasaru. Ka zo ka samu imam yana sallah, kai kuma sai ka zo ka bi shi, ka kuma alalai dole sai ka yi ƙasaru. To kuskure ne, kamar yadda Bin Baz ya kawo a cikin fatawarsa, da dama malamai sun kawo fatawoyi akan haka. In ka duba cikin littafi na Ahkamul Musafir na babban malami Sheikh Bin Baz, ya kawo bayani akan hukuncin wanda yake ƙasar ya bi mai yin sallah, mai cika sallah. Ka zo ka samu ana jam'i, kai kuma matafi ne kana ƙasar, sai ka bi su, wai sai kuma kai kasarun. Wannan baya halatta a cikin addinin Musulunci. Inda ya halatta kai kasarun a lokacin da ka zama imami, an laɗa kan liman, sauran su ne mamu, kai za ka yi kasaru, su kuma sai su tashi su cika. Amma kai idan kana bi ne ba liman ba ne, ba za ka yi ƙasar ba, cika sallah za ka yi, saboda hadisin da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ma ju'ila al-imam li yutamma bihi, an sanya liman ne dan koyi da shi. To da haka wato ainihin yin wato ainihin sallan ƙasar a bayan limamin da yake cika sallah, wannan ya sa a shari'ar Musulunci, ya sa a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan yana daga cikin bayanai akan haka. Wallahu ta'ala alam.
To masha Allah, ina fata masu kallon mu kun ji daɗin kasancewa da mu a cikin wannan shiri. Kuma ina fata za mu yi amfani da maganganun da malam ya faɗakar da mu a yau. Masha Allahu, malam, mun gode sosai.
Masha Allah.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
To masha Allah. To masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu. Ga masu son bibiyan mu, su neme mu a shafinmu na Asadul Islam TV. Sai ku yi subscribing na shafinmu, wato Asadul Islam TV, domin samun shirye-shirye masu faɗakarwa, ilmantarwa.
الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد.